A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, shugaban 'yan tawaye Michel Djotodia ya ce shine zai shugabanci ƙasar kuma zai riƙe muƙamin ministan tsaro. Sojojin ƙungiyar tarayyar Afirka na horas da sojojin Somalia a babban birnin Mogadishu. A Afirka ta Kudu, kakakin shugaban ƙasa ya ce jikin Nelson Mandela na nan yadda yake, bai canza ba.
Change in his condition since the update last night.
Gwamnatin Amurka na zargin gwamnatin Mohamed Morsi a Masar da hana 'yancin faɗa albarkacin baki bayan da ta yi wani ɗan gidan talabijin tambayoyi saboda ɓatanci da take zargin ya yi wa Mohamed Morsi da Musulunci. A ƙasar Sudan, masu haɗa wasannin kwaikwayo na neman taimakon gwamnati wajen farfaɗo da harkokin fina-finai.